Yana nan ya shiga aikin soja, tafiya ta tafiya, sai ainihin yana wa'azi da ake kira pre khutuba, kafin a fara sallar Juma'a yakan miƙe yana wa'azi. Sojoji su ne mishi tambayoyi na abubuwa waɗanda sun gan shi yana da ainihin wato ƙarfin halin ya yi bayani ya kawo dalilai. Da haka sai suka rinka tambaya game da wani zalunci da ake musu da sunan addini. Duk wata ana cire musu wasu kuɗi da sunan cewa ana cire musu zakka, kuma shi limamin masallacin shi yake haka. Da aka yi Sama'ila Idris tambaya, ya ce a wannan ba zakka ba ce, don zakka tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji, ya kawo bayani. To Chief Imam yana jin wannan ainihin fatawa, hankalin shi ya tashi. A wannan lokaci Ismaila Idris da Turanci yake ainihin wato yin wa'azin. Bari ka ji ainihin tambayar da Turanci, kuma bari ka ji amsar da ya bayar da Turanci. Quotation ne, wato zan ɗauko ne kai tsaye daga yadda aka tambaye shi. Aka ce da shi, tambayoyin da dama, ta ƙarshe kawai zan karanto, ka ji wadda ita ce ta jawo duk rugunsumin. Aka ce, "What about a leader who insists on estimating salaries in order to deduct the zakat among from source?" The next question came. "The leader is a thief," answered the sheikh. Aka ce, "Ala gafarta malam, limamin musulmi ne ya matsa duk wata sai an cire wa sojoji wani yanki cikin albashinsu da nufin yana fitan musu da zakka. Ina matsayin shi limamin?" Bayan malam ya faɗi waccan zakka ba ba, to shi limamin fa? Sai ya ce limamin ɓarawo ne. Amsa Ismaila Idris kenan, Allah ya gafarta mishi. Ina fata an gane. Gashi rahoton nawa da nake tattarawa, sai ce, "When the chief imam was told on the fatwa that was given by Sheikh Ismail in his absence, he did not wait for a long time to have him transferred to Ibadan." Liman na jin haka kawai sai ba da takarda ya ce a sauya wa Sama'il Idris wurin aiki, a koma da shi Ibadan.